Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Labarin da muka zo muku da shi a yau, wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu daura da masarautar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Alƙali Sarki Yola, ta bayyana da umarnin kwamishe mawaƙi Rarara da abokinsa furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda muddin suka ƙi bayyana a gaban kotu. Rarara, wanda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta shigar da shi ƙara bisa zargin ɓoye matar aure da amfani da ita a cikin wani bidiyon waƙarsa mai suna Jiha Ta Ce, wanda mijin matar mai suna Malam Abdulkadir Inuwa Muhammad ya kai musu ƙorafi, wanda domin su halarci zaman kotun domin bayyana gaskiyar al'amari. Mai shari'a Sarki Yola ya yi watsi da buƙatar lauyan mawaƙin, wanda ya nemi kotu da ta kori ƙarar tare da iƙirarin cewa ai tuni mijin matar ya sawwaƙe mata, wanda mijin ya yi iƙirarin batun cewa tare da bayyana gaskiyar cewa a kawo hujjar da ke nuna cewa ya sake ta ko a tambayi iyayenta da wakilanta. Tuni mai shari'a Alƙali Sarki Yola ya bayar da umarnin binciken iƙirarin lauyan mawaƙi Rarara, inda alƙalin ya jaddada cewa abin da ake zargin Rarara da shi babban laifi ne a Musulunci, kuma muddin aka same shi da laifi dole doka ta yi aiki a kansa. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, kasance da wannan channel tamu mai albarka.